Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, arrahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamkum fis. Alhamdulillah, karatunmu na hadisi muna cikin Kitabul Buyu, muna babun taflisi wal hajar. Wancan satin zaman da muka yi mun kare babin ma, yanzu sabon kamar babi za mu shiga. Karatun da muka yi, hadisan da muka yi wancan satin, mun yi hadisai guda biyu kamar haka. Mun taso daga hadisin Amr bin Shu'aib, ya karɓa daga babansa, ya karɓa daga kakansa, shi kuma baban ya karɓa daga kakan Amr din kenan, Amr bin Shu'aib bin Abdullah bin Amr bin al-As kenan. Yayi rawaito wannan hadisin, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce mace ba ta da izini ta yi kyauta da dukiyarta sai da izinin mijinta. Mace ba ta da iko ta sarrafa dukiyarta ta kyauta da ita sai da izinin mijinta. Na yi bayani daidai gwargwaro me ake nufi da wannan kyautar, mai shari'a ya sa ta kawo wannan cewar mace ba za ta yi wato kyauta da dukiyarta ba sai da izinin mijinta. A wani lafazin ya ce mace ba ta da izinin wani lamari ta yi lamari a cikin dukiyarta in dai mijinta ya mallaki ismarta. Ma'ana an riga in aka yi baiko ko aka yi koma me, amma ba a yi akadi ba, to bai mallaki ismarta ba, wannan za ta iya iko da komai da komai. Amma yadda za a ce mace ta yi abin nan, to ji zamana ta mallaki, miji ya mallaki ismarta, ismarta tana wajen mijin, to wannan shine namiji, mace ba za ta yi wani abu da dukiyarta ba sai da izinin mijinta. Na yi bayani daidai gwargwaro mai shari'a take nufi da wannan, me yasa aka ce mace kar ta sarrafa da dukiyarta sai da izinin mijinta, kuma me yasa Ibn Hajar me ma yasa ya kawo wannan hadisin nan, duk na faɗa mana a wancan satin, wancan zaman namu. Wannan hadisin Imam Ahmad ne ya ruwaito shi da Ashabus Sunan. Ashabus Sunan shine Ibn Majah, Imam Ahmad, Abu Dawuda da Tirmidhi. Amma illa Tirmidhi bai ruwaito shi ba, amma Hakim kuma ya ce hadisi ne ingantacce. Hadisin da muka yi na ƙarshe na wancan satin shine hadisin Qabisatu bin Muhariqin, Allah ya kare da gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita matsala roƙo bai halatta ba sai ga mutum ɗaya daga cikin mutum uku. Ba wanda zai zo ya ringa roƙo ya ce a bashi sadaka ko ya roƙo a bashi kuɗi in ba mutum uku ba. Mutum ne da ya ɗauki nauyi a kansa na ije ya sulhun wasu mutane ko kuma ya sulhun wasu al'ummatai, har yaƙi ma yana nema ya afku gare su in ba a je an yi sulhu ba, yana so ya je wannan sulhun. To ya zama garin ya je ya sulhun nan sai da wato ya ɗauki wani nauyi har ya ci bashi, to wannan ya halatta ya je ya roƙo a bashi ya biya wannan bashin nan. Matsala ta halatta gare shi har ya toshe wannan bashin, ya biya wannan bashin. Sai wani mutum da shi kuma wato musiba ta faɗa masa kan dukiyarsa, gobara ce ta zo ta cinye dukiyarsa, ko wani abu ne ya faɗa masa, Allah kiyaye, ko wani abu ne ya samu dukiyarsa, to shi ma wannan matsala, wato ma'ana roƙo ta halatta gare shi har ya samu abin da zai tsaya da rayuwarsa, daga nan kuma ya kame. Haka nan sai mutum na uku, kamar yadda wannan hadisi ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai mutumin da wato tsananin rashi ya same shi da tsananin buƙata, har ya zamana a cikin mutanensa ma'abota hankali daga mutanensa su ce lallai wane buƙata ta same shi, to shi ma wannan roƙo ya halatta gare shi ya roƙa har ya samu abin da zai ci abinci, in ya samu kuma daga nan sai ya kame. Wannan hadisin Muslim ne ya rawaito shi. Wayannan hadisan muka yi wancan satin, za kuma mu yi karatu mu na yau insha Allah. Malam ya ce babu sulhi. Wannan babi ne da ya shi akan sulhu. Ma'ana sulhu da malam yake nufi a nan ba sulhu gama gari gaba ɗaya ba, a'a, sulhu na husuma da za ta afku, ai sulhu ga wasu jama'a ko ga mutane guda biyu na wani haƙƙi. Wani yana ganin akwai haƙƙinsa da bai kamata a shiga haƙƙinsa ba, wani ko yana ganin akwai haƙƙinsa da za a karɓo, to ya za a yi musu sulhu tsakaninsu? Shine ma'ana wannan sulhun da yake nufi, wanda yake duk matsala ce ta haƙƙin ƴan uwa, haƙƙin baya, wanda yake ya kashi a cikin Kitabul Buyu, saboda ciniki yana yawan afkuwa har ta kai sai an yi irin wannan sulhu, ko abin ciniki yana afkuwa har ta kai sai an yi irin wannan sulhu. Musamman zaman da mutanen da suke zaune, suna zaune ne akan ga gonan wannan ga ta wannan, sai kaga abu yana afkuwa tsakanin wannan gonar da wannan gonar, rigima ta afke. Idan ba a zo an yi sulhu da gaggawa ba, an yi tadarukin al'umma ba, har sai ta kai kaga ana yaƙi al'umma da al'umma ko kabila da kabila, har yaƙi ya afku gare su saboda rashin wannan sulhun da ba a yi tun farko ba. Yawa, to shi yasa ya kawo wannan babu. An Amr bin Auf al-Muzni radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: as-sulhu ja'izun bainal muslimina illa sulhan harrama halalan aw ahalla haraman, wal muslimuna ala shurutihim illa shartan harrama halalan aw ahalla haraman. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu wa ankaru alayhi لأن رواية كثير بن عبد الله بن عمرو بن عوف ضعيف وكأنه اعتبره بكثرة طرقه.
Wa qala wa qad sahahahu Ibn Hibban min hadith Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. An Amr bin Auf, an kabo daga Amr bin Auf, Allah ya kare da gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce manzo Allah Amr bin Auf ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce as-sulhu ja'izun bainal muslimina, ayi sulhu tsakanin musulmi, wannan abu ne halastacce, halak ne ayi sulhu tsakanin musulmi da musulmi, illa sulhan harrama halalan aw ahalla harama, sai dai sulhun da bai halatta ba, sulhun da za a yi da ya haramta halal ko kuma ya halatta haram. Idan aka yi sulhu, a cikin sulhun akwai wani haram da ya halatta, ko kuma akwai wani haram da ya halatta, ko akwai halal da ya haramta, to wannan sulhun haramun ne, ba za a yi shi ba. Wal muslimuna ala shurutihim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmai fa suna kan sharadin su. Ma'ana idan aka zo aka yi sulhu, aka yi wani sharadi da a cikin sharadin ba inda ya karo da shari'a, to wannan sharadin yayi daidai. Mun yi irin wannan hadisin, ko in ce mun irin wannan sharadin a Kitabul Biyu a can baya, cewar a yi ciniki da sharadi. Manzo Allah ya halatta za a iya ciniki da sharadi, amma ya zama sharadin la barra wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Kai da aka kafa sharadin ba cutar da kai ba, kuma kai ma wanda ya kafa sharadin shi ma ba a cutar shi ba, sannan bai yi karo da shari'a ba. Babban abin kula da shi ma dama bai karo da shari'a ba, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a nan, illa sulhan harrama halalan aw ahalla haraman, sai dai sulhun da ya halatta haram ko kuma ya haramta halal, to wannan shine sulhun bai yi ba. Amma ba haka ba, musulmai suna kan sharaɗin su, duk sharaɗin da suka yi to wannan yayi daidai. Illa sharaɗin harrama halalan, sai dai shi ma sharaɗin da ya halatta haram aw ahalla, da ya harrama halalan, ya haramta halal, aw ahalla haramun, ko kuma ya halatta haram. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ne rawaito wannan hadisin, wa sahahu, ya inganta shi, wa ankaru alai, amma malamai sun inkari ga Imamu Tirmidhi, me yasa zai ce hadisi ne ingantacce? Me yasa su kuma to suka yi mai inkarin? Ne anna ruwayatu Kasiru bin Abdullahi bin Amr bin Auf, domin shi wanda ya ruwaici hadisin daga Amr bin Shu'aib shine sunansa Kasiru bin Abdullahi. To shi ruwayar Kasiru bin Abdullahi, duk hadisin da ya rawaito daga Amr bin Auf da'ifu, rarrauna ne. Waƙa annahu, amma sai malam ya ce to amma tayu shi wato Imamu Tirmidhi i'tabarahu bi kasrati durqihi, yayi i'tibarin wannan hadisin ne saboda yawan hanyoyin hadisin. Hadisin yana da hanyoyi da yawa, wani ya ruwaito, ya ruwaito, ya tafi, amma je kan Kasir bin Abdullahi zuwa Amr bin Auf, wani ma ya ruwaito, wani ma ya ruwaito. Domin hadisi idan hanyoyinsa suka yawa to yakan karfafe shi tashi da kan da'ifi. Idan hanyoyinsa suka yawa, ko da rarrauna ne, wannan ya zo rarrauna, wannan ma rarrauna, wannan rarrauna, amma hadisin duk iri ɗaya, to yawan wannan ruwaito da aka yi rarrauna za ta iya tashinsa daga rauni ya koma hasani, ko da bai je sahihi ba. Eh, ko ma da a hasanin ma daraja biyu ne, akwai hasanun li zatihi, akwai hasanun li gairi. Wannan wani babi ne na mustalahul hadisi, wani ilimi ne, fanni ne daban, masu hadisi suke irin wannan. To shine sunan yana kawowa, Ibn Hajar ya kawo maka duk wannan amana ce ta ilimi dan ya nuna maka, yake gaya maka. To shi sa malamai suka ce shi sai ke cewa to la Allah shi Imamu Turmizi yayi kula da wannan ne ya kawo wannan hadisin, ya ce ingantacce ne saboda izina da yawan hanyoyinsa. Sai Ibn Hajar ya kawo maka dan ya ƙarfafi maganar Imamu Turmizi, sai ya ce wa qad sahahahu Ibn Hibban. To ai ba ma Imamu Tirmidhi ba, Ibn Hibban ma ya ce hadisi ne ingantacce, amma shi kuma min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga hadisin Abi Hurairah, ba hadisin Amr bin Auf ba. Shi wannan sahabin Amr bin Auf al-Muzani shi sahabin manzo Allah ne. To ashe akwai irin hadisin, amma shi kuma daga Abu Hurairah. Yau shine sai Ibn Hajar ya kawo maka nan, tayo shi ma Ibn ya kawo da Imam Tirmidhi, shi sa ma ya ce hadisin ne ingantacce lura da yawan hanyoyinsa da kuma wannan. To wannan kuma zai kawo mana wani karatu mai yawan afkuwa wanda ina yawan gaya mana shi a wannan makarantar. Hadisi dan da'ifi ne ba shi kenan ba za a aiki da shi ba. Wannan ba maganar malamai ba ce. Duk wanda zaka ji ya zo an ce an dogara da wani hadisi ana kaza, ya ce ai hadisin da'ifi ne, wannan shi ya nuna ma shi ba malami ba ne, kuma baya sauraron malamai, ko bai je gaban malamai ya karatu ba. Hadisi dan da'ifi ne ba lalle za a aiki ba, ba za a aiki da shi ba. Kuma wata magana da tafi wannan ƙarfi ma, hadisi dan sahihi ne ba lalle ne sai an aiki da shi ba. Na sha gaya mana irin wannan karatu. Akwai hadisin da ya zo ta ko ina ingantacce ne, amma kuma ba malamin da ya aiki da shi a duniya. An bar wannan kawai ingantacce ne. To amma wannan duk kuma ba zai yiwu ka ce duk malaman nan sun kuskure ba, baka isa ba.
Wannan ma ka zo duk rashin kunya mai rashin kunya yanzu, muna mun yanzu zamanin rashin kunya ne. Har mutum yanzu nan bai gama iya tsarki ba, amma ya dira yana cajin Imam Shafi'i da yayi ba daidai ba, yana cajin Imam Malik yayi ba daidai. Tsarki ba bai iya ba shi. Wanda ya kamata ya ji da wanda ma suke zamanin sa, almajirai, ɗalibai ma na ilimi na sosai, ya ji da su da suke zamanin sa, wanda zo su koya mar yadda ake tsarki, yadda ake alula. A amma shi ya tafi can kololuwa, ya dira akan su imamai kawai su ke su ne ma ba su daidai ba. Ba dan hadisi ingantacce ba ne. Na sha gaya mana Imamu Tirmidhi da ya littafin sa Jami'u Sahihi nasa na Tirmidhi, a farkon littafin yayi wannan maganar, ya daɗe ya shimfiɗa magana akai, yana cewa ba lallai hadisi dan ya inganta a ce sai an yi aiki da shi ba, ba kuma lallai hadisi zan ba ifi ne ba a aiki da shi ba. Shi sa manyan wasu malamai ma suke cewa yadda al'umma suke buƙatar a karantar da su littafin Tirmidhi, sun fi buƙatar wannan akan yadda suke buƙatar su karanci Buhari. Duk da Buhari shine ya fi kowa inganci, saboda Imam Tirmidhi irin aikin da yayi a cikin littafinsa, in ya kawo hadisi zai gaya ma hadisin hasanun sahihu. Bayan ya gaya maka sahihi ne fa, kuma sai ya gaya ma ya ce to aikin malamai kuma baya kansa. Wani zai mamaki, ya an ci annabi ya faɗa abu kuma malaman sun fi ka sanin annabi, sun fi ka koyi da annabi, ba su yi aiki da shi ba. Ka tafi ma wani tun da kan sabon manzo Allah. Yanzu kamar wannan ƙaryar, Imam Tirmidhi yana faɗa a littafinsa, yana cewa akwai hadisi ya inganta ta ko'ina, ingantacce ne, ba wanda ya sai soke shi, amma ba sahabin da ya aiki da shi ma bare malami. Shine manzo Allah wata ran ya hada azhar da la'asar a Madina, ba ruwan sama ake ba, ba hadari ake ba, ba tsoro ake ba, ba komai ba. Annabi ya hada azhar da la'asar, ya hada magariba da isha, ba tsoro ba komai. Ba malamin da ya aiki da wannan. Ba wanda ya ce kawai ka zo ka hada azhar da la'asar dan annabi. Ina masu ƙaryar sunna su kawo, ba malamin da ya goba wannan, kuma annabi ya yi. Sallallahu alaihi wasallam. To irin wayannan Imam Tirmidhi ya kasa wajen hadisai guda huɗu ne ko biyar ne ya kasa duka, ya ce duka sun inganta, kuma malamin da ya aiki da su wannan kawai an tsaya. Malamai kuma sun fika sanin annabi, sun fika daman kusa, farcen su ma baka kai ba wurin Allah, tsarkin su ma wannan ba za ma a kwatanta ba. Ba kafin irin wayannan shi sa hadisi ba dan da'ifi ne ba lalle shine ba za a aiki da shi ba. Ina daga hikimar da yasa in muka duba littafin nan namu na Bulugul Maram, ai Ibn Hajar yana yawan kawo da'ifan hadisi, saboda me? Aiki yana kansu, ko kuma magana za ta dawo dole a kansu ne, duk da da'ifi ne. To kaga wannan hadisi ma gashi sun raunana shi, sun ce da'ifi ne, kuma gashi Allah ya kawo shi, ya faɗi ma har ya kare Imam Tirmidhi ne sai kashi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala la yamna jarun jarahu an yagriza khashabatan fi jidarihi. Thumma yaqulu Abu Hurairah mali arakum anha mu'ridina wallahi la armiyanna biha bayna aktafikum, muttafaqun alayhi. An kaɓo daga Abi Hurairah, Allah ya kare da Abi Hurairah. Abi Huraira shine sunansa na gaskiya, sunansa mafi ingancin zance shine Abdurrahman bin Sakhr, shine sunan Abu Huraira, wanda yake Abu Huraira a duk sahabban manzo Allah ba wanda ya fi shi hadisai da yawa, ba wanda ya ciro hadisin manzo, ba wanda ya kusa da shi ma, domin Abu Huraira ya ciro hadisai daga manzo Allah wajen 5200 da wani abu. Wanda yake bin sama a sahabbai yawa shine wanda ya rawaito hadisi 2000. Kuma gashi Abu Huraira ƙarshen rayuwar manzo Allah ya zo ma shiga musulunci, domin ya shekarar da aka yaƙin Haibara, shekara ta 7 daga hijira, saura shekara 3 manzo Allah ya bar duniya, Abu Hurairah ya shigo cikin addinin musulunci. Ya fito wani sahabi kuma rawaito hadisin manzo Allah. Na sha gaya mana dalilai, yana daga dalili saboda shi bai taɓa rubuwa da annabi ba bacci ba, kullum yana tare da manzo Allah. To ba wannan ne ya bashi ma sirrin ba, addu'an manzo Allah. Manzo Allah ya taɓa kaiwa annabi kuka, baya riƙe abu. Manzo Allah ya ce ka shimfiɗa mayafinka, in ne magana na gama ka ɗauka ka yafa, ka daina manta duk abin da na ci. Haka aka yi koyi shimfiɗa mayafinsa, manzo Allah yayi magana, yayi magana, ya ɗauka yafa, ya ce wallahi tun daga rana ban taɓa manta abin da annabi ya faɗa. Ya ce kuma ma duk abin da ya kawo, duk hadisan nan 5000 da wani abu, ba duka ma ya kawo ya faɗa ba. Domin ya faɗa ya ce akwai abin da annabi ya gaya mara da zai faɗa, ya ce ku da kuke wani ku za ku ce jini na ya halatta wa yanka. Ka san wannan wani ilimi ne na baɗini na haƙiƙa. Wanda kuma annabi ya ga Abu Huraira. To Abu Huraira shi fitar da wani hadisin, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce la yamna jarun jarahu, kada makoci ya hana makocinsa an ya gariza hashabatan, ya dasa wani itace fi jidari a cikin akan a katangarsa. Ma'ana kana da makoci, kana da katanga, makoci katan nan a gida ne ko a gona ne, yazo yana so ya kafa wata itace amma a jikin katanganka, to kaka hana shi, ka bari ya gina, duk da a cikin katangarka ne, ka bari ya yi wannan. Sun mai kulu Abu Huraira, sai Abu Huraira in ya faɗi wannan hadisin sai ya ce mali arakum anha mu'ridina, me yasa nake ganin ba ku aiki da wannan faɗin annabin ne?
Sai ga mutum ya zo suna da gona shi da ɗan uwansa, zai sa wani itace ko zai wani abu, sai wancan ɗan uwan ya hana shi, bayan gashi Annabi ya ce a dinga bari a yi. Sai Abu Hurairah ya ce, wallahi, ce na rantse da Allah, la armiyanna biha baina aktafikum, wallahi ni ko bazan gushe ba ina ta gaya muku ita, ina wurgo muku wannan maganar, wannan hadisin na Annabi, sai na ta wurgo muku shi akan kafadun kuma ana ta wurgowa a kunnuwan ku kuna ji, duk da ba ku aiki da shi, ni kuma bazan daina faɗa ba saboda ba aiki da shi. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Buhari da Muslim sun ittifaqi akai. Malamai suka ce to wannan da manzo Allah ya ce kada wani makoci ya hana makoci ya kafa wato itace a jikin katangarsa, wannan umarnin na Annabi na wajibi ne ko na mandubi ne? To hadisin gaba ne zai gaya mana haka. Yawa shine ce an Abi Humaydin As-Sa'idi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la yuhillu limri'in an ya'khudha asa akhihi bighairi ibi nafsin minhu. Rawahu Ibn Hibban wal Hakim fi sahihaihima. An Abi Humaydin As-Sa'idi, an kaba daga Abi Humaydin As-Sa'idi, Allah ya kara yadda a gare shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, la yahillu limri'in, bai halatta ga mutum ba, haka ne ko kuma haka ya ce ko, la yahillu limri'in, bai halatta ga wani mutum ba, an yi akhuza asa akhihi, ya riki sandar dan uwansa, ya karɓi, ya ɗauki sandar dan uwansa, bi gairi ibi nafsin minhu, ba da daɗin ransa ba. Da abin da zaka karɓa na dan uwanka, kanka karɓa sai da daɗin ransa. Manzo Allah ya ce asa akhihi ne wajen ya nuna ma ko da sanda, wato takalili ne Annabi idan ka wato sanda dai ba wani abu ne, to ko sanda ta dan uwanka kanka karɓa ba tare da daɗin ransa ba, balantana abin da yafi sanda, balantana wani abu babba, balantana wani haƙƙinsa. Wannan hadisin shi ya nuna wancan umarnin na manzo Allah ashe mandubi ne, ba wai lallai ne wajibi kai kana da makoci, kana da katangarka, yana so ya ɗoro maka wani abu akan katanga, wai Annabi ya yi umarni dole ka bar shi ba ko da ranka baya so. A'a, Annabi ya ce shi kuma yana gaya masa shi da zai abin kar ya yadda ya taba maka wani abu ba da ɗibi nafsin ka ba. Shi ya nuna ashe wancan umarnin na mandubanci ne ba na wajibci ba ne. Illa iyaka kamar a ce Annabi yana baka shawara ne kai musulmi. Shawara Annabi ko ya kamata a ɗauke ta, in dai ba cutuwa za ka yi ba. Makoci ɗan uwanka zai yi wani abu a katanga, ka bar shi yayi, ko zai amfani da taka, wannan ba wani abu ne, ka bar shi yayi. Duk da ko haƙƙinka ne ma, ka bar shi yayi. Amma saboda me? Ai inna Allah fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi, ko kamar yadda manzo Allah ya faɗa, Allah yana cikin taimakon bawa mutukar bawa yana cikin taimakon ɗan uwansa, ka bar shi. To kuma kai din da zaka yi, kar ka ji cewar an baka shari'a ta baka damar wannan, manzo Allah yayi umarni na mandubanci, ka san cewar in kai abin nan baya so zaka cutar da shi, kai kuma ka dage sai ka yi dan shi ya bi wancan umarnin, kai ma baka daidai ba, ka saba Annabi. Kowa ina gashi an kama shi. Eh, wannan yana ga gwanin ta Ibn Hajar, shi za ya kawo maka wannan a nan dan ya nuna maka wancan din umarnin ga yadda yake, wannan kuma ga yadda yake, kowanne da mahallinsa. Amma dai kar ka ɗauki abin ɗan uwanka musulmi ba tare da daɗin ransa ba. Manzo Allah ya ce la yuhillu, ka su caye ma bai halatta ba ga wani musulmi ya karɓi asa akhihi, sandar ɗan uwansa musulmi ba tare da daɗin rai ba. To ina kuma abin da ya fi sanda, ina ga wani abu da zaka cutar da shi, ba ma ka cutar da shi ba, kai ta cutar da shi, kai ta cutar da shi ma, wannan kuma kaga ba zai yiwu ba, wannan ba zai yiwu ba. Wannan sulhu ya kashi a babin sulhu saboda kamar irin wannan zai abu, ko da ya abu an zo za a yi sulhu, to kai hakim in an kira ka ko alƙali, to ka san yadda za ka yi ga sulhu, kuma ka bijirawo da mutane wa'annan duk karatu. Kai ba haƙƙinka ne, amma kai haƙuri. Annabi ya ba da shawara, kai haƙuri, ɗan uwanka ya yi amfani da abin nan ɗinka, ko da kana da haƙƙi, sarai da haƙƙin naka. In shi ya ƙi, kai ba magana Annabi, za ka ga alfarma wannan, za ka ga alfarma wannan. Wata ran kamar da suke faɗa, suka ce da ya kamata wasu malamai masu ma Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin a nan. Zubair bin Awam yana da makocinsa, abin nan Yahude ne, suna da gona. To ruwa in ya to in ya shigo gonar Zubairu, sai ya bi ta gonar Zubair bin Awam. Sai na Zubair yana ɗaya daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna, babban sahabi ne na manzon Allah. To in ya shiga cikin Zubairu, sai ya tafi kuma gonar wannan Yahuda. To Zubairu in ya taho gonarsa, yana yi masa ɗan fangale haka, ɗan kekketa inda ruwan zai shishiga gonarsa, sannan ya tafi. Sai ba Yahudan nan ya kai ƙarar Zubairu wajen manzon Allah cewa Zubairu yana tare man ruwa baya bari. Aka zo, manzon Allah ya fito, aka zo a gani shi. Manzon Allah ya ce, Zubairu, idan ruwan ya taho ya shigo ta gonarka, yana shigowa, Maimakon ka tsatsaga ya shiga ciki, ka bari ya to ya shiga gonar tasa, in yayi kai har ya kai ya cika, domin ya cika can to zai dawo, in ya dawo kai kuma sai ka bari ya shiga gonar taka. Sai shi bai wurin sai ya ce shi ba yawan adalci ba, ai kawai Zubairu ya toshe duk inda zai shiga banda wannan hanyar. Sai ya ce manzo Allah sai ya ce ai dan uwanka ne shi sa kai ma wannan hukunci. Sai manzo Allah ya ce to shikenan, kai Zubairu, idan ruwa ya shigo gonarka ka tare kai ya shiga can, naka ne haƙƙin. Daman mun sanar da haƙƙinka ne dan kai adalci, ka bawa ko da kafiri ne, ka bari sai gonarka ta gama cika kaf, in akwai raguwa sai ka bashi. Manzo Allah ya juya ya tafi kawai, saboda da ya ki karɓan nasiha. Sulhu akai, shine ma'anar sulhu. An yi sulhu amma an sarayar da haƙƙin Zubair. Wannan hadisin yana nan a Buhari. Ya haƙura kuma saboda manzo Allah ya yarda, to amma shi kuma nan sai ya mummunan magana, to sai aka bawa Zubair haƙƙinsa. Shi ma dama ba shi da wani haƙƙi, ba tauye ma haƙƙi akai ba. Manzo Allah ya ce to ka ringa bari ma sai ka gama komai a gonarka sannan ka bashi. Wallahu ta'ala alam. Wannan babin anan ya tsaya, mun yi babin sulhu kuma za mu maimaita hadisan sai kuma ya ce insha Allah. Yace an Amr bin Auf al-Muzni radiyallahu ta'ala anhu, yace an kabo daga Amr bin Auf al-Muzni, Allah ya kare da gare shi, anna Rasulullahi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala yace as-sulhu jaizun, sulhu jaizi ne bainal muslimin, tsakanin musulmai, illa sulhan, sai dai wani sulhu harrama halalan, da ya haramta halal, au ahalla haramun, ko ya halatta haram. Wal muslimina ala wal muslimuna, musulmai ala shuruɗihim, suna kan sharuɗansu, illa sharɗan harrama halalan, su ma duk sharaɗin da suke to suna kan sharaɗin, sai dai sharaɗin da ya haramta halal, au ahalla haramun, ko ya halatta haram. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne rawaito shi, wasu hawa inganta shi, wa ankaru alaihi, malamai suka ce a ai sun masa inkarin wannan inganta shi da yi, da annar riwayat Kasir bin Abdullahi bin Amr bin Auf, zumun riwayat Kasir bin Abdullahi bin Amr bin Auf dan Amr dan Auf ɗin nan da'ifun, rauna ne. Amr Abdullahi bin Kasir bin Amr Auf rauna ne. Waƙa annahu itabarahu bi kasrati durqi, cewa shi Imam Tirmidhi yayi itibarin cewa hadisin ya zo da yawa, shi za a inganta shi. To ba ma shi kadai ba, Ibn Hajar gashi ya kawo kar sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ma ya ce hadisi ne ingantacce, min hadisi Abi Hurairah, daga hadisin Abi Hurairah. Wa an Abi Hurairah, an kawo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, annan nabi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce la yamna jarun jarahu, kada makoci ya hada makocinsa an ya garza hashabatan, ya dasa wata itatuwa, fi jidarihi, a garin shi makocin. Sun mai kula Abu Hurairah, in Abu Hurairah ya faɗa wannan hadisin sannan sai ya ce mali arakum an hamu uridina, me yasa nake ganin ku kuna kauda kai ga barin wannan hadisin, ba ku aiki da shi? Wallahi, Abu Hurairah ce na rantse da Allah, la armiyanna biha, wannan magana zan jefo ku da ita, baina aktafikum, tsakanin kafadun ku, ma'ana sai na jeho muku ita a kunnuwan ku kun ji ta duk da ba ku aiki da ita. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka rawaito hadisi. Wa ana Abi Humaydin As-Sa'idi, an ka daga Abi Humaydin As-Sa'idi, Allah ya kare yadda a gare shi, kala yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce la yuhillu limri'in, bai halatta ga mutum ba, an ya khuza asa akhihi, ya karɓi ko ya riki sandar dan uwansa, yayi wata hila zai ɗauki sandar dan uwansa, bi gairi ibi nafsin minhu, ba da daɗin rai gare shi ba. Rawahu Ibn Hibban wal Hakim fi sahihaihi ma. Ibn Hibban da Hakim sun rawaito wannan hadisin a cikin ingantattun littafin su. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Amin.